Sunana Lurwanu Idris Malikawa Garu. An haife ni a mahaifata Malikawa Garu a ranar Asabar 10 ga watan Janairu shekara ta 1970.
Lurwani Idris Malikawa kenan, ƙwararren ɗan jarida da ya yi fice a ɓangaren yaɗa labarai da harkokin wasanni.
A kan harkokin yaɗa labarai, Lurwani Idris ya ziyarci ƙasashe da dama.
Zan iya ce maka sanadiyar wannan aiki na labarin wasanni na je ƙasashe a duniya aƙalla sun kai ƙasashe 22 zuwa da uku domin gudanar da aikin ɗauko rahotanni akan al'amuran da suka shafi harkokin wasanni.
Ya bayyana yadda ya fuskanci ƙalubale a lokacin da aka bashi matsayin jami'in yaɗa labarai a wata ƙaramar hukuma.
Babban ƙalubalen da na fuskanta na farko, lokacin da aka ɗauke ni a ma'aikatar yaɗa labarai, ina zaune a shalkwata ma'aikatar yaɗa labarai. Ran da aka fara kai ni ƙaramar hukuma, da na je na samu kaina a matsayin ni ne ni ma a wannan ƙaramar hukuma ni ne kwamishinan yaɗa labarai. Domin duk abin da ya shafi yaɗa labarai a ƙaramar hukumar, ni ne jami'in da zai kai ya komo ya ga cewa ya isar da wannan saƙon tsakanin al'ummar ƙaramar hukumar da kuma al'ummar da za su saurari me ke faruwa da ɓangaren gwamnati. Akwai wani kwamiti da aka kafa na musulantar da maguzawa, kuma a lokacin ƙaramar hukumar Bagwai tana da wannan ƙalubale. Saboda haka sai na shiga cikin wannan kwamitin, na ruwa na tsaki, ni ma na zama wakili a wannan kwamitin, aka riƙa kai komo da ni. Allah ya ji kan tsohon limamin masallacin Murtala, Sheikh Tijjani Tukur Yola. Wata ran muna wani ƙauye a ƙaramar hukumar Bagwai ɗin ana ce mar Tuga, ranar Juma'a wasu maguzawa kusan 25 zuwa 30 suna musulunta. Ƙarfe 1, 1:30 na ce, ya mutanen da suke neman su samu rasa sallar Juma'a? Na je na ce, akramakallahu Malam Tijjani Tukur Yola, kai liman ne malam, gashi kuma lokacin sallah ya kawo kai, gashi Juma'a. Kalmar da fito bakin sai ga mai ce, kai yaro, wannan aikin da muke yin Juma'a ta faɗa akan mu babu laifi, saboda ƙoƙari muke mu ceto wasu su shigo su samu tsira, shi ma aiki ne na Allah.
Ƙalubale mafi rikitarwa da ya fuskanta shi ne yadda mutane sama da miliyan 20 suka zamo masu jiran tsammanin kyautatawa daga gare shi a lokacin da ya zama jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
To ban fuskanci ƙalubale ba sai ran da na zo na zama jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. To a nan ƙalubalen ya fi zafi, domin nan ne na shigo cikin yanayin da sama da mutum miliyan 20 kowa so yake samu biyan bukatarsa a wannan gurin. Wani in an yi ba daidai ba ya ce so yake ai kaza, kuma kowa ya kasa kunnensa kai yake so ya ji ka kai sako. Sannan kuma su kansu 'yan wasa in sun yi ba daidai ba, wai in ka faɗi ba su yi ba daidai, in sun yi ba daidai ba, in ka faɗi ba su yi ba daidai ba, ko shugabanni a kai ba abokin tafiya ba ne, ba daidai ba ne. Ƙalubale ne cunkushe a gurin, sai ka kasance mai haƙuri da juriya. Sannan abokai na ma 'yan jarida na riƙa faɗa da su, kowa sai zo ce na ɓoye labari, ai kaza ya faru, ka ƙi ka fito da shi ka gaya mana mu gaya duniya saboda an saka ka aljihu.
Ya bayyana mana sirrin da shi ne ya zamo sirrin ɗaukakarsa a duniya.
Haƙuri da juriya da kau da kai da yakana da alkunya. Duk wanda ya kuskura ba zai haƙuri ba. Da yawa daga cikin abokan aiki na idan ne muna aiki na gaya musun abu ya taso fafafafa kamar za a mutu, sai ce ku yi haƙuri.
Ku bibiye mu a tashar mu ta Madina Hausa TV da ke kan manhajar YouTube domin samun cikakkiyar tattaunawar mu da shi.